A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo 'yan takaitaccen bayani akan wani magani da mutane da yawa suka daɗe suna mun tambaya a kai. Wani magani ne? Wato makarin maganin family planning. Da yawa akwai waɗanda suke samun matsaloli kamar ɓangaren magungunan a wato asibiti, sun yi amfani da na family planning kuma ya zo ya yi affecting ɗinsu ta yanda sun zo kuma suna buƙatar samun cikin, amma kuma maganin ya ƙi ya daina aiki a tare da su. Ko kuma a'a, sai a zo a yi allura ta tsarin iyali, sai kuma allura nan ta hana samun ciki ko da lokacin daina aikinta ya yi. Misali, sai kai allurar wata ɗaya, sai kuma ka ga har wata 2, har wata 3 ta ƙi ta daina aiki a jikin ki, kuma cikin ya ƙi samuwa. Ko kuma a'a, a irin magungunan da muke faɗa na gargajiya, irin 'ya'yan zurman da ake haɗiya domin tsarin iyali, sai ya zamana cewa an ce ki sha guda biyu, sai kika sha fiye da haka. Kamar wata baiwar Allah da ta taɓa cewa wai ta raina girman sa, ta gan shi ɗan mitsitsi, don haka sai da ta haɗiye guda 10. A madadin ta shekara 2 bata samu ciki ba, sai da ta shekara 6 sannan ta farga da cewa lalle wannan abin shine ya bata matsala, ta zo kuma tana neman magani. To kamar irin wannan idan ta faru, wannan maganin da zan faɗa shine makari na duk wani magani ko allura da aka yi amfani da shi na tsarin iyali. Idan aka yi wannan amfani da wannan maganin, yakan karya shi cikin yardar Allah a samu ciki kamar yadda ake buƙata insha Allahu. Abin da ake haɗawa shine za a samu ganyen magarya tare da ganyen gwanda. Iya su kaɗai ɗin nan, waɗannan guda biyun su ne kawai abin da ake amfani da su. In aka samu ganyen gwanda, za a shanya shi ya bushe, sannan sai a daka. In yayi gari, sai a samo garin ganyen magarya, sai a zo a auna yawansu, yawansu ya zama daidai da daidai. Misali, in an ɗebi garin ganyen magarya cokali 5, sai a nemi garin ganyen gwanda shi ma cokali 5, sai a haɗa su waje ɗaya, a cakuɗa ko kuma a sake dakewa. In suka yi gari, to daga sannan sai a riƙa ɗiba ana jiƙawa a ruwa. Amma a kula, ba sai ruwan zafi ba, ba sai shayi ba. Ko da a ce ruwa ne mai sanyi, za a iya ɗiban maganin girgijin ƙaramin cokali. Ƙaramin cokali irin teaspoon na shan shayi ɗin nan, in aka ciko shi sai a girgije shi, sannan sai a zuba cikin kofi ɗaya na ruwa, sai a bar shi ya jiƙa. In ya jiƙa sai a sha. Ana shan wannan magani tsawon sati 2. In Allah ya so ya yarda, insha Allahu, insha Allahu, duk wani abu da aka yi amfani da shi na ba da tazarar haihuwa In dai ba irin roban nan bace ba da suke sawa a hannu, wacce ita dama makaranta kawai a cire ta daga gurin shine makaranta, wato robar implant kenan. In dai ba ita bace ba, allura ce ko magani ko kuma magani na haɗiya irin na gargajiya, to in Allah ya yarda zai karye a cikin wannan sati 2n da izinin Allah. Wannan ita ce tsarabata ga 'yan uwa maza da mata. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.